Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Halim da ke karanto muku. Sai da ta gama gyara ko'ina ya janye tsab. Da hijab a jikinta ta karasa wajen mai gadi, ta gaisar da shi. Ta ce, Musa, ya ake yi da cin abinci a gidan nan ne? Musa ya ce, Hajiya, duk wata bayan oga ya biya ni kuɗin aiki na, yana bani kuɗin abinci na na wata, safe, rana da dare. Hajiya, oga mutum ne mai kyauta, baki ga yadda yake taimako na ba. Ga taimakon na ƙasa da shi. Abin da nake so shi nake siya na ci. Ga kyautar kuɗi akai-akai yana bani. Idan zan je ganin iyalina 19 ta arziki yake mun. Wayata ma ta Kano 45,000 shi ya siya mun sabuwa dal. Amna ta ce, yanzu dai kullum siyo abinci kake yi. Ya ce, mai daɗi ma kuwa Hajiya. Tafiya Amna ta yi, yunwa kamar za ta kashe ta, ta ce bari ya tashi. Wallahi dole ni ma ya dinga bani kuɗin abinci na. Falo ta koma da idon ta ɗaya a manne, ta iske ya koma bedroom yana ta baccinsa. Bai tashi ba sai ƙarfe 2 lokacin yayi wanka ya haɗa sallah asuba da azahar, ya shirya a cikin jallabiya ruwan toka yana zuba kamshi ya sako ƙasa da niyyar fita. Amna wacce yunwa ta gama cinye ta, ta miƙe da sauri ta kulle ƙofar falon tare da saki ɗin da ta rufe falon a cikin rigarta. Tana kallon shi da masifa ta ce, wallahi ba inda zaka je sai ka bani kuɗin abinci. Matarka ce ni, a gidan mijina nake, saboda haka haƙƙina ne ka bani abinci, ka sauke nauyin da yake kanka. Kai ya girgiza ya ce, kina neman rigima da ni ko? Bana son wasa da shirme. Ina da aikin yi, ki bani ki zan wuce. Amna ta ce, wallahi ba zan baka ba sai ka bani kuɗin abinci. Kai ya girgiza ya ce, kar ki bari kwakwalwata ta ɗau caji, zan miki illa. Ki buɗe min ƙofa na fita, bana son wasa. Amna ta ce, wallahi yau baka isa ba sai ka bani abinci. Ka naka samun ido sannan zaka kashe ni da yunwa? Ya ce, mum ce ta kawo ki, ki je wajenta ta baki. Ko ni ce nace ki zo gidana ki zauna, bana son ki, na tsane ki. Akan me zan baki kuɗi na? Da Allah ki buɗe min ƙofa. Ya taso cikin masifa. Amna ta riƙe kugu tsaye ta ce, wallahi ba zan buɗe ba. Ya ce, kin ga ni bana taɓa jikin mace, jikin su ba wani taɓa ba ne a wajena. Ki ɗauko min ki buɗe min ƙofa, kin san zan iya kwata a cikin rigar taki. Kawai bana son taɓa jikinki ne, ya furta yana yatsa na fuska. Ta ce, ba zan buɗe ba. Ta ƙarasa da kuka wanda gaba ɗaya kukan na yunwa ne. Sauri yake yi zai fita sai ya koma sama ya fito da kuɗi 50,000 na yan 500 500 ya ce, gashi nan zan baki, ba don ina tsoron ki ba, ba kuma don ina tausayin ki ba, ina so zan fita ne, ina da abin yi. Kuɗin ta karɓa ta ce, da mana kakka bayar mana idan ka isa, ka dai ji tsoro na kawai yaro. Cikin wata irin tsawa da ta razana ta ce, ki buɗe min ƙofa. Ba shiri jikinta yana rawa ta zaro kiɗin ta buɗe mishi ya fice a fusace tare da banko ƙofar kamar zai ɓalla ta. Ita kuwa murna da farin ciki ya kama ta, ta ɗauki 2,000, ko wanka bata yi ba ta gyara hijab ɗinta ta yi waje. Ko mai gadi bata aika ba ta fice daga gidan. A unguwar tana tafiya ta ga wani wajen saida abinci. Shiga ciki ta oda aka yi mata take away na dukkan abin da take so. Ta fito ta dawo gida. A falo ta baje ta ci ta ƙoshi ta yi dam, sannan ta je ta yi wanka ta sa wani gajeren wando a fari. Ya mata yawa amma haka ta saka, ta ɗauki t-shirt ɗinsa baka ta saka, shi kansa gajeren wandon nashi ne. Amma abinka da mai neman magana sai ta saka kuma sun yi mata kyau. Haka ta gyara falon, ta ƙaro ƙarfin AC tare da kunna kallo. Haka ta wani harɗe kafa a kujera kamar na miji. Tana shan askirim tana kallo tare da kyakyata dariyarta. A haka ya shigo ya same ta. Kallon kayan saye a jikinta, tana shan askirim. Wayar caja ya fusgo da sauri ya ce, kayana, kina hauka ne? Da gudu ta cikin wani ɗaki ya bita da ƙyar ta samu ta ɓuya a ban ɗaki. Ya ce, za ki fito ne, idan kin isa kina ji da kanki ki fito. Ta ce, kai ma idan ka isa ka shigo, kai baka kunya faɗa da mace ne, namiji da kai, ka je ka yi da maza mana idan ka isa, ta murmusa ka. Ya ce, za ki fito ne sai na ɓaɓɓalla ki, kuma wannan kayan da kika sa wallahi sai dai a ƙona su don ba zan ƙara sa su ba.
Tunda Amna ta san ta yi laifi bata sake fitowa ya ganta ba, sai washe gari ta fito sanye cikin wani les fari, riga da siket. Sun yi mata kyau sosai. Sanda ta shiga yi tana tafiya a hankali. A main falo ta iske shi yayi order breakfast ya haɗa da tea lafiyayyen gaske, ga chips nan da kwai, sai farfesun kaji. Yana ci a hankali. Amna ta haɗi yawo ta fito a hankali. Ya ji motsinta amma ko kallon ta bai ba, ya ci gaba da cin abincinsa. A gabansa ta durƙusa ta ce, "Ina kwana, yaya Ahmad?" Sai lokacin ya kalle ta kaɗan ya ja uban tsaki. Ta ce, "Ni ma yunwa nake ji." Wata uwar harara ya aika mata. "Dan Allah kaɗan san mun ko yaya ne, ko na fita na siyo. Dama jiya na fita na siyo abincin. Na manta ne ban nemi izinin ka ba, ka yafe min." Cikin tsawa ya ce, "Ina ruwana da rayuwarki? Ni da zaki tafi ma bangon duniya, ni ina ruwana? Wallahi ba zan je bangon duniya ba. Salon idan tashin kiyama ya zo, ya juji da Majuju su fara ta kaina. Saboda baka so na yaka ce in ma can zan je in je, to ba ma zan je ba. Kin ga, na gaya miki ki daina shiga harkata. Ki yi rayuwarki na yi tawa, momi ce ta kawo ki, to duk wahalar ki sai ki faɗa mata, yar wahala kawai, yar walagigi. Ai kuwa ni gaskiya raina ya biya da wannan abincin naka. Ka faɗa min inda ka siyo na je na siyo. Ina da kuɗi na, ko kuma ka bani naka na ci. Tana gama faɗan haka ta janyo plate ɗin chips ɗin gabanta ta fara ci. Ta ce, "Kai, amma yayi daɗi." Daga haka ma sai ta ɗauke plate ɗin ta gudu ɗaki ta saki. Ahmad ne ya ɗura wata uwar ashariya ya ce, "Yau ba abin da zai hana ban karya ki a gidan nan ba. Sa'an ki ne ni?" Tana daga cikin ɗaki ta ce mai i. Sai da ta cinye tas ta fito, lokacin ya bar gidan ma. Ta kalli kwanukan da ya bata, duk abincin ya rage bai cinye duka ba. Ta zauna gaba ɗaya ta cinye, sannan ta hau gyara gidan. Tana yi tana mita. Mutum sai shegen yawon jaraba kullum yana waje. Duk wani aikin ta sai da ta gama sannan ta zaro yar wayar ta Habibu, ta kira mama suka gaisa da baba, ta kira Zuhura ma suka sha hira. Siyama ta kira ƙarshe. Siyama ta ce, "Amarya ba kya laifi, kin tafi kin bar mu da aiki a wajen abincin mu. Ya mutumin naki? Ko kun dawo harkar soyayya ne?" Amna ta ce, "Allah ya kiyaye na haɗa jiki da ɗan giya. Ke Siyama, wallahi baya ƙaunar mace. Wannan ko ba kaya zaki zo gabansa ba za ki burge shi ba." Dariya Siyama ta yi, "Wallahi Amna ba ki da mutunci." Amna ta ce, "Ga masifa kullum, fuskarsa babu rahama. Ko kaɗan babu sai masifa. Wannan ba zai shirye ba. Ban ga abin da za a yi masa ya shirye ba. To ina ma yake zama da har zai fahimci wani abu? Mutumin da sai ya kwana a waje ko kuma tsakiyar dare ya dawo ga uban masifa. Ni gani da ido guda ɗaya a manne." Suna ta surutu har suka gama ta fara karatun Ƙur'ani. Jin yadda aka banko ƙofa ta san Ahmad ne, ko sallama dama baya yi. Yana shigowa ya ce, "Ke, koma ɗakin ki ki yi karatun ki ko ki koma masallaci ki tare." Ganin yadda ya shigo a bige sai ta tashi tsam ta yi ɗaki, shi kuma ya kwanta a saman kujeran ya kunna TV ya ƙure volume. Ya ƙure volume, gashi kiɗa ne duk ya cika gidan a manyan speakers. Yana sani yayi. Amna haka ta hakura da karatun saboda yanda kiɗan ya ɗauke mata hankali. Fitowa ta sake yi, aikuwa ya miƙe a fusace. Ya ce, "Ke, ba na ce ki daina matsowa inda nake ba?" Ya ɗauki remote ya jefe ta da shi da ƙarfi, ji kake kwas a goshinta. Sosai ta ji zafi, wajen ya kumbura, ya mata ƙullutu. Ita ma ta ɗauka ta jefa masa a bayansa. Ta gudu ya bi ta cikin zafin nama amma ta kulle ƙofa. Haka ya rabu da ita ya ce, "Za ki fito ne?" Sai bayan sallar isha'i Amna ta fito sanye cikin doguwar riga 'yar ƙasar Masar mai shape sosai, wata silba. Ba ƙarya ta yi kyau, mayafin ta rolling da shi a kanta. Ta ɗauki kuɗi ta fito. Yau ma ta yi sa'a sai ta gan shi a kwance yana cin green apple. Amna cike da tsoro ta karaso inda yake, wani kamshi ne na musamman take yi. A gabansa ta tsuguna ta ce, "Sannu da hutawa. Zan je siyo abinci." Baki ya taɓe sai da ya ɗauki mintuna ya ce, "Ina ruwana?" Mikewa ta yi, ganin masifa yake ji kaɗan yake jira, sai ta yi tafiyar ta kuwa. Ta je ta yi tagawaye shaf shaf ta dawo. Lokacin yana zaune yana kallon wani American film. Sakwara da miyar kifi da ruwa Eva sai kuma fruit salad tana ci tana kallon fim. Wayar da ce ta wurin gin tana dubawa ta ga mama. Da sauri ta daga, bayan sun gaisa mama ta ce, Amna, ga fa kuɗin sadakinki baki karɓa ba. Amna ta ce ina sane da abina, suna raina. A ciki ki ɗauki 10,000 kyauta ki ba wa baba 30,000. Zuhura ma a bata 7,000. Siya ƙawata a bata 3,000. Kin ga 50,000 ta ƙare ko? Mama ta ce haka ne. To 50,000 ɗin a ciki a ciri 5,000 a bayar sadaka. Allah kai ladan kabarin mama ta Sumayya. Allah ya mata rahama. A sake cire 5,000, abbana da ya gudu ya bar ni, a yi sadaka, na yi tawassali da ita, Allah ya shirye shi ya canja hali. Mama ta dariya ta ce ai duk kin rabar da kuɗin, ba haka ake yi ba. Zan da ya cire na ba wa kowa abin da ya dace, sauran ai naki ne. Amna ta ce to koma dai menene abin da aka bar mun a kai wa kawu Ismail can ƙauye. Ya siyi wake da alkama a ajiye, idan suka yi tsada sai na siyar na samu riba. Nan fa Ahmad ya ce tab, riba kuɗin riba, kuɗin riba dai, ai kuɗin riba masifa ce. Ka siya abu ka ɓoye sai ya yi tsada ka zo ka siyar wa mutane, wannan ba business ba ne. Amna ta ce kai baka ga laifinka ba, giya fa kake sha, kake ɗirkawa cikinka, wallahi ka yi hankali kar hantarka ta taɓu. Tom. Hannu ya sa ya murɗe mata kunne ta ƙwalla kara. Mama ta waya ta ji kara ta ce lafiya? Mama, wani ƙwaro ne wallahi ya firgita ni, shine na yi ihun nan. Can baba ne ya fusge wayar ya ce Amna, dan ubanki ki yi wa fa mijinki biyayya, duk abin da ya ce ki bana son sakarci, kuma ko me zaki yi ki shuka gaskiya, ki yi gaskiya saboda mu dangwala arziki da kyau. Amna ta ce yo baba, ai ni a jini na gaskiya take, da ita aka haife ni. Dan kwalin Amna ne ya zame, layar nan guda biyu da ke soke a kanta suka bayyana. Ahmad yana gani ya girgiza kai a zuciyarsa ya ce ashe ma mushrikiya ce. Ita dai Amna abincin da take ci tana ɗan juyawa tana kallon shi saboda faratansa na hannu da na kafa da ya tara sun yi tsayi kamar arne. Amma da gani sun sha gyara, fes da su babu ƙazanta, yankewa ne kawai ba a yi. Allah ya sa ka yi bacci sai na yanke wannan uban faratan, Amna ta furta a ranta. Ganin tana kallon sa ya ja tsaki tare da miƙewa ya ɗauki ke ɗin mashin ɗinsa zai fita. Amna ta ce ina za ka je da daren nan haka? Ni tsoro nake ji gaskiya. Kwafa ya ja a ransa ya furta momi ta gama da ni. Idan ne mata illa tsinuwa ta hau kaina. Jiya ya fusace ya ce Allah ya taimake ki, wallahi ina son ka tsinuwan momin da ta yi mini ta bi ni. Wallahi da tuntuni na gama da ke, da tuni kin gane kuranki. Amna ta kyalkyale da dariya ta ce au, ai na zata za ka yi abin da momi ta ce ka saba mata. Kaga ta ce nonon da ka sha Allah ya isa. Kaga duk nonon da ka sha na momi sai ka san yadda za ka yi ka biya ta. Ni kuwa babu ruwana. Ai kuwa sai ya ji haushin abin da ta faɗa saboda ƙwaya tana sa shi saurin fushi, abu kaɗan ne zai sa shi fushi. Kan Amna yayo zai dake ta, ta miƙe da gudu suka dinga zaga falon. Har ya damƙe ta, Allah ya taimake ta ta gudu ta samu ta yi wajen kamfan ta gudu. Fita yayi yana huci ya hau lifan ɗinsa ya fice, sannan Amna ta dawo ciki abinta. Bayan sati 2 da auren Amna, kullum fada suke yi da Ahmad, ba wani mutunci. Momi ce ta kira Amna. Bayan sun gaisa Amna ta saki goga ta ce momi wallahi kullum sai mun yi fada ya dake ni, saurin duka ne da shi, kuma ya ƙi siyo kayan abinci, kullum sai dai na je na siyo ko na aiki mai gadi, shi ma haka momi yake fita ya siyo. Dariya momi ce ta ce kuma wallahi Ahmad ya iya girki sosai, a hakan nan da ke gan shi. Kin san ni ce na sallami fita mai dafa masa abinci. Amna ki ƙara haƙuri, ba zan turo miki kuɗin abinci ba, yana da kuɗi. Ke ce za ki san yadda za ki yi masa, dole ya baki kuɗi ki zuba abinci a sto, kin gane? Ni to momi na ji, ta furta. Bayan sun gama wayar Amna ta zauna ta yi tagumi tana sakawa ta ya za ta sa ya siyo mata kayan abinci ko ya ba da kuɗin a siyo tunda kuɗin hannunta sun kusa ƙarewa. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.